من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتا أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير، سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك، وربك على كل شيء حفيظ. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mu a markaz Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna subdu 8 ga wata na Ramadan, hijira shekara 1446, wanda ya dace da 8 kin ga watan uku 2025.
A darasinmu na jiya muna cikin suratul Nabai, mun tsaya aya ta 17 insha Allah. Ke mun tsaya aya ta 16, za mu tashi aya ta 17 insha Allah. Bismillah ar-rahman.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن يوم الفصل كان ميقاتا. Allah subhanahu wa ta'ala na tabbatar da cewa wannan rana ta rarraba tsakanin bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya wata rana ce, wata mahaɗa ce tabbatatta da Allah ya shirya. A wani lokaci sai ke gaya maka yawon fi sur, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Wannan Allah ya tabbatar da wannan busa a cikin ƙaho, wanda lokaci in yayi busa abin da ya shahara ya tabbata, busa ta farko kowa ya mutu, ta biyu kowa tashi. Duk da kuma saka nafakatar faza'i na maganar hurgita, amma wannan su ne na mutuwa da tasawa. Kamar da cin Sahih Bukhari na ma'anar wannan busa, kamar da shi Ibn Kasir ya kawo wannan ruwaya ta Abu Hurairah radiyallahu anhu ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma bayna nafaqataini arba'un, qalu arba'una yawman, qala abait, qalu arba'una shahran, qala abait, qalu arba'una sana, qala abait, qal thumma yunzilu Allahu minas samai ma'an fayanbutuna kama yanbutu al-baqal, laysa min al-insani shay'un illa yabla illa azaman wahida wa huwa ajab al-dhanab wa minhu yurkabu al-khalqu yawm al-qiyamah. Wannan wata Imam Bukhari. Abin da yake ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai ma baina nafaqataini arba'un, tsakanin wannan busa guda biyu da za a yi 40, ma'ana busa biyu da ta mutuwa da ta tashi, ya ce 40. Sai wanda Abu Hurairah ke ba su labarin sai suka ce arba'una yawman, kwana 40 ne? Annabi ya ce 40, kace 40, 40 kwana 40, ya ce abai na ki banda bayani kuna 40, ya ce kun 40 kun ya ce arba'una shaharan, wata 20, wata 40 ne, ya ce abai na ki banda bai wannan kuma bakin ta ke bai bayanin komai wannan arba'una sana, shekara 40, ya ce abai na ki banda bayanin komai kurin shi ta 40 kun 40 tsaya nan kurin 40 kun annabi ce. Ya ce bayan wannan busa da za a yi ta farko za a yi ta biyu, ya ce sun mayin zilillahu mina sama'i ma'an fayambutun kama ya mutu da bakar. Allah zai sabkar da wani ruwa na musamman daga sama, zai barbari duk wannan jinsi na ɗiyan Adam da yake saman ƙasa, duk jinsin da aka halitta wannan ruwa zai barbare su yadda ake zubo da ruwa tsoro ya huto. In ciyawa ce aka yi ruwa kowace za ta huto a wurinta, kamar da Allah ta kazalika tukhrujun, kazalika tukhrujun, haka kuma yanda ake ruwa tsoro ya huto daga cikin ƙasa, haka za a waye gari idan Allah ya kashe kowa, Allah zai wani ruwa na musamman, duk wanda aka halitta a cikin ƙasa zai tsurta yanda kasan tsoro na duniya wurin jiga tawasa jida abin sanin tsiro zai huto, haka za a yi wannan ruwa kowane jinsi da yake cikin ƙasa zai tsiro da cikin ƙasa. Haka annabi ya ba labari. Ya ce don haka annabi ke cewa wannan ruwa yake cewa dukkan jikin ɗan adam zai tsuwa, zai lalace, ya bala illa sai kashi guda. Wannan zaka ba kashi gini ba, ba na wata halitta ce guda wanda tun a wancan shekaru aru aru na baya malamai magabata suna bayani ajab da zanab wani abu ne wanda ido baya gani, wanda shi ne ayoyin bature ya kawo kan cewa ADN abin da halitta da ba ta tsuwa ba ta ƙonewa ko a ƙone Tana nan ba ta lalace gaba ɗaya. Wannan shine wancan sirrin da ke cikin wannan ruwaya. Annabi ce wannan shi kaɗai ne a jikin ɗan adam, shi kaɗai ne bai lalace. Annabi ce kuma ce min har kullu da wannan halitta Allah zai tada dukkan wata halitta, duk jinsin da aka sama ƙasa, daga wannan halitta Allah zai tada kowa. Haka annabi bai a wannan ruwa ta Imam Bukhari. Kenan a wannan rana ta mahaɗa Allah ce yawma yunfiqu fusur fata'atuna afwaja, za ku zo jama'a jama'a. Nan kiyama mutane Allah zai mutane kashi kashi, ƙungiya ta mazanata, ta 'yan giya, ta 'yan luwaɗi, ga sunan dai haka za a yi group group. Wasu kalazin taqwa rabbi, wasu kalazin kafaru rabbihim zum ila jahannama zumara, ko haka kuma wasu kalazin taqwa rabbihum ila jannati zumara. Ko ne in aljanna ce, in wuta ne, duka Allah zumaran za a yi ƙungiya ƙungiya, za a yi kowace jama'a tare da gurubkinta. Sai kai wata ko ka san daga ina zaka tashi. Kowace jama'a Allah zai hilke maka, Allah tsara shi, za a tashi jama'a jama'a, group group. Wani gurbikin kowa irin aikin ku ne, gurbikin mazanata, ta 'yan giya, ta 'yan mota, ga haka za a tayar su zumara, shine afwaja. Za ku je ma Ubangiji afwaja. Yace wa futihatis sama'u fa kanat abwaba, Allah zai buɗe ƙohoyin sama, ƙofar ana budewa haka za ku ƙohoyin gaba ɗaya. Wasu yuratul jibalu fa kanat saraba, duwatsu da ka sani haka wanda Allah ka cewa wata da jibala tasabuha jamidatan wa hiya tamur marra sahab. Zaka ga dutse da ka san dutse a duniya, amma tasabuha jamidatan, zaka tsammanin dutse mai ƙarfi ne irin na duniya, amma wai tamar marra tana tahiya marra sahab, da san girgije kamar hayaki ya tahiya. Yace ranar da duwatsu me sarab, asalin sarab ana kashi kan na me aka ce ƙwaloliniya, mirage, ƙwaloliniya wanda sai ƙwaloliniya, wasu ƙwaloliniya kuma suka ce Hausa tafkin aljanna misali. Za ka yi tsammanin daga nesa kamar ruwa ne, kun ba ruwa ba ne ba, alama ruwa ne, balle wanda yake cikin wanda ya sarta jama'an ma'an, wanda mai ruwa ya tsammani ya tsammani kamar ruwa ne ga a nesa, wanda cikin sahara ko kan kwalta ma daga tsan kayo kamar ruwa iya kalmar iya ya kaje gaba ruwan ba ne ba. To nan me yasa naka saraban dutse zai zama duk kana kallon kamar dutse, amma ba dutsen ba ne ba, sunan ne, alama ce, kuna zama hayaki, kuna magana kenan. Kenan duwatsu za a tahiyar da su daga inda suke, za su koma kamar kura abin shekewa. Yace inna jahannama kanat
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا.
Na'am, Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada. Ita dai jahannama tuni an rigai an tattale ta, an kare komi, tana jiran 'ya'yanta kuran. Ba daga ba an rigai an kare kuma tana jira. Misali annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa duk wanda ya nemi tsarin Allah a rana so bakwai daga azabar jahannama, jahannama za ta ce Allah ka tsare ni da shi, Allah ka raba ni da shi. Kai ta akwai tana addu'a ma Allah kai kata kai ma Allah raba ku. Haka ce wanda ya roki Allah aljanna so bakwai a wuni, zama za ta ce Allah ka sashi cikina. Misali Allahumma inni a'udhu bika min azab jahannam, Allahumma inni a'udhu bika min azab jahannam, Allah ina neman tsari daga azabar jahannam so bakwai in kai. Jahannam za ta ce Allah ka kare ni, Allah ka raba ni da shi. Shi kuma aljanna, Allahumma inni as'aluka aljannata, Allahumma inni as'aluka aljannata so bakwai kurin. Ita wayan ta ce Allah kawo shi, ita ce Allah raba mu. Kenan tuni akwai su, ba da ba tun suna nan a shirye suna jira. Yace litaghina ma'aba, kuma ita wannan jahannama ga dukkan masu tsaurin kai makoma ce ta masu tsaurin kai. Labithi da fiha ahqaba, za su yi ta zama alhiqib ahqab, shi jabal ahqab, cewa shekaru aru aru, kace shekaru aru aru. Wannan kalmomi ana kawo su ba dan ba wai akwai mudda wadda in su ce shekara 70,000 a shekara 30,000, shi dai kurin wani ana kawo na kalma wurin da zamani mai tsawo, kamar za ta zama shekaru aru aru kurin, mana ba tare da kayyade ba. Wani ke mahasar masarar tambaya, to an ce a haƙaban alhikiba kuwa an san ana cewa shekara dubu kaza da kaza, ya ce a wannan hikiba laysa lahu adad, bai da adadi da ke tsammani. Kurin ana kawo wannan kalma cewa da kurin shekaru aru aru ba tare da yankewa tabbas.
Dan jahannama abu ne sananne, makoma ce abadan ga kahurai, mu'aqatan ga waɗanda suke masu imani da laifi, wanda suke har abadan ga aka abadan halin fiye abadan, to wannan waɗanda suke ba su imani ne. Amma waɗanda za a ma azaba kan wata uquba, Allah subhanahu wata'ala zai musu azaba gwalgwadon azaba a hudda su. Kuma ƙarƙashin wannan mas'ala masu kawo ko inkarin maganar ceto, ya za a yi Allah ta khalidina fiye abada kaza kaza kaza. An kadi ba nasin Qur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da kai ne alkhairi kai kwatamcin zarra ce, Allah zai saka sakamakon ka. In kai na sharri haka. To yan uwa, kowa sani abin sani addini, akwai aiki da yake rushe aiki gaba ɗaya, shine shirka ko kafirci. To shi wannan bai shirka ba, ba take rushe aiki. Amma in wa kuma me yasa ake awo? Me ake aunawa? Lada ko da zini. Har a ce lada fa man saqata mawazin fa ulaka hum muflihun, ko wanda lada ya nauyi a ce mai rabo, wa man khafata mawazin fa ulaka da zai khasu anfusahum, wanda ma'auni yayi raushi, ma'ana ɓangaren ɗaya rashin yauni a kashi gidan wuta. Kenan awo da ake ayyama asali ana auna zinihi ne da lada. Idan har ya zamanto kurin mutum ya zini wuta ce kai da abada, mai fa'ida lissafi? Kenan daman awo da ake yi, to za a yi awo sai ya zamanto awon shi da aka yi zinihin shi yarin jalada. Za a mai hukuba gami hukuba ta zinihi ko ai can akwai lada. Shin ka dangana ma Allah adalci a ce yayi ladan kuma ba saka alhai bayan Allah ya ce kutamcin zarra za a saka mishi, kuma nan ka ce shi ke da shiga wuta ha abada bai wuta, ina sakamakon shi, ina sakamakon alkhairi dai? Wannan shine zahirin Qur'ani da sunna. Akwai ceto ga waɗanda yake saban Allah, shiga wuta ba dawama bace bai kahuri kahuri zai shiga dawama. Duk wanda zai ci saban haka kurin ya ba hanyar tashi sabuwa bai da madogara akan magabata. Cewa ke tabbas akwai ceto ga masu laifi cikin wannan al'umma, akwai shiga wuta a wuta ga wanda yake bi shirka Allah ba. Shirka ce kurin ko kawurci shine ke zama da mutum a gidan wuta, ba magana wuta hal abada ne. Amma kwatamcin zarra annabi ya ce in dai kana alkhairi khairan yara zaka ga sakamakon shi. To nan shine kenan bayan uquba da aka mishi, to Allah zai saka mai wannan sakamakon aiki na ƙwarai da yi. Wannan kuma kwatamcin ko da kwatamcin zarra ne, Allah bai zalunta bawa, bai zalunta bawa. Amma shirka ce ya riga ya hudi, in dai ka yi ta to an kare ta gobara ta kona duk abin da kai na alkhairi. Shine kawai Allah kare mu da shirka da shirka. Kuma shi muhimmancin din zai mutum karatu muhimmanci ga mutum san tauhidi, ka san Allah, ka san yadda za ka kare maka shirka. Ta annabi ce tana nan cikin mutane boyuwa kamar san tururuwa cikin duhu, akwai ita tana yawo cikin mutane, balle a zamanin yanzu. Naka mutum dole ya hattara duk abin da za a yi ka kauce mu shirka da Allah. Allah kiyaye mu. Yace wa'annan labisina fiha ahqaba, za su yi ta zama shekaru aru aru babu yankewa. Mana kwata la yazuquna fiha
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا.
Allah ya ce la yazuquna fiha bardan wala sharaba. A gidan wuta ba magana wani sanyi dan sanyin sanyin san sanyanta ko wani abin sha mai daɗi babu ga 'yan wuta, illa hamiman wa ghasaqa, sai ruwan zahi. Allah ce za a gama 'yan wuta da bala'in kishirwa. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhul yashwi alwujuha bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah ce idan suka nemi ruwa, za su nemi ruwa, kishirwa ta kama su, amma yughathu bima'in kalmuhul, za a ba su wani ruwa da ruwa kamar narkakkar tagulla, yashwi alwujuh, shi ruwan suna tunkar huska, kashin fata huska ta zagoyin gaba ɗaya. Kayan ya je suna tunkara shi, kuma dole ka je suna tunkara wajen sha, huska za ta soye gaba ɗaya. Allah ce Allah wadan wannan abin sha, Allah raba mu shi. Kenan ba su da wani abin sha sai ruwan zahi ghasaqa. An ce ruwan miki na yan wuta, ruwa mai wari. A ce nan an samu shiga jikin ai yan wuta zagonyewa ke To wannan ruwan da ke zagon ya kamar zan mugunya, kuma shi za a bai shi ko ruwa kuma ruwan sha kuma a ba su su sha. Illa ruwan zahi da ake sakamako ruwa wanda yake mai wari. Allah ce jaza'an wifaqa. Wannan abin da aka ma 'yan wuta, wannan nau'in na ruwa mai zahi mai wari, sakamako ne daidai da aikinsu. Ba zalunci, jaza'an wifaqa sakamako ne Allah musu daidai aikinsu. Me yasa Allah ce?
إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا.
Innahum kanu la yarjuna hisaba, wa'annan mutane ba su imani da rana ta hisabi tsakanin bayi, ba su da imani da wunin kiyama da Allah zai tattara bayi ya musu sakamakon rayuwa ta duniya da suka yi. A wajen su ba maganar tashin kiyama. Dan wace kiyama, adamin kiyama ita ce ranar da Allah zai tattara bayan shi gaba ɗaya ya ma kowa sakamako gwalgwadon aikin shi. Dan ya aiko da manzanni da dokoki na yi da bari. A kowane alzama ba wa tambaya wanda aka ce ku yi kun yi, na ce ku bari kun bari. Wannan shine ran tashin kiyama, Allah ka tattara bayi don hisabi ta wunin kiyama. To su a wajen su babu wata rana ta binciken aikin bayi. Kenan sun kafirce wunin kiyama. Yace wa kazzabu bi ayatina kizaba, kuma duk ayoyin suka zo za su fata sun imani, sun karyatar da ayoyin mu karyatarwa. Shi kuma Allah ce wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Allah ce mu kuma koma menene, Allah ce an kididdige, an rubuta, a rubuce. Koma me Allah ya rubuta komi. Da wani dan adam ne da gardama da neman hujja, amma Allah ya san komi, amma Allah ya rubuta komai, ya kididdige komi. Babu abin da Allah bari. Haka nan babu gardama, kurin hisabi ne kurin za a yi. Dan haka fazuqu.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Allah ce fazuqu. Don haka za a yi ta ce musu ku ci gaba da ɗanɗana, mana ku ci gaba da shan azaba. Falan nazidakum illa azaba. A yau ba abu, domin ba su da imani da Allah, da ba abin da za mu ƙara muku na wani rahama illa wannan ƙarin azaba. Ƙarin azaba, azaban sa'ada, azaba kullum da girhe dai sama, shine kullum sakamakon su a cikin wannan wuni. Allah ci gaba.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا.
Na'am, Allah ya ce yanzu mun ji da sakamakon mutanen banza marasa imani wannan kiyama. Sai ya ce inna lil muttaqina mafaza. Amma tabbas waɗanda suke masu jin tsoron Allah, mafaza rana ce ta samun rabo, marabauta ce, ma'ana samun ran samun rabo ce a gare su. Ya ce don daga cikin irin rabo da Allah ya ba almuttaqin, ya ce hada'iqa wa a'naba, gonakai, jardan, wurin shaƙatawa na jin daɗi, kuma wa a'naba da gonakai na inabi, rezan, ɗaya daga cikin kayan marmari mai tsada har a yau. Nan an ce hadika, an gaya ma garake, amma ai ba a gaya maka me a ciki ba. Kenan garake na kayan marmari, sai aka ambata maka wani abu a cikin kuma kayan marmari, aka ce ma a'a na ban da inabi. Wannan hadika zaman hadika ne, kenan an karanta da kai akwai kayan garake na lambu na komi da komi, ya abin da kake so a ciki. Mun ga labarin cewa dan adam iya son komi, ya gani abin da ya sani, amma wai ana iya kama inda kake, amma ya shiga da kashi, shiga gona. Kuma ruwa ta inganta, nan sallallahu alaihi ke cewa a gidan aljanna wani ba kauye ne manomi, sai tana duniya da shahalar noma, da ce Allah iya so ba shi dama ya noma shibka a duniya, lahira aljanna wa so kun shi shibka, shibka so ki kun shi shibka da saba duniya, a ba shi dama ya shibka. Allah ya ba shi shibka, iya shibkawa, iya tsararwa, iya cikin tsaye, amma shibka ne. To Allah hana iya so ya ga abin a fure a gaban shi, gashi nan a gaban ka, shine ka shiga nan komi ga sunan dukkan murmuri Allah ya ma tantance shi.
Kuma wa'ana ba ga maka daga cikin abu masu marmari masu tsada aka ce da inabobi, inabi. Yace wa kawa'ib atraba. Kawa'ib mata budurwa wadda nonon ta bisa ba. Haka Allah ce, ba da wannan haka Allah ce. Haka Allah ce. Budurwoyi shine kawa'ib, budurwa da nonon ta bai kwanta ba. Kuma ce ataraba, kuma sa'annin juna ne, babu tsohuwa ya shekara 30, shekara 20, 15, a dukkan nivo ɗaya ne. Ya ce uruban ataraba Allah ce. Uruban mata ne masu san mazajensu. Ataraba kuma sa'annin juna ne. Ba wani jaraba ta duniya kishi babu su. Duka kowace ta san ka kurum. Kuma babu rigima, kuma ba wata doguwa, wata gajera, tsohuwa, sabuwa, duka nivo ɗaya ne gaba ɗaya Allah ce. Urban ataraba, kawa'ib ataraba Allah ce. Mata ne budurwoyi kuma sa'annin juna Allah ce. Wannan shine sakamakon almuttaqin ba. Allah sama cikin lansu. Yace wa ka'san dihaqa, da kofuna ko abin sha ramci na giye ne, kuma an cika su ba gudu ba ne ba, cikakku ne, an ce kuma safiya lahiyayyu. La yasma'una fiha lagawan wala kadhaba. A can lahira ba magana banza, ba hira banza ce. Balle magana ƙarya, a can dar salamu ne, ba magana ƙarya. Kurin aminci ne kurin. Allah ce jaza'an min rabbika ata'an hisab.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا.
Na'am. La yasma'una fiha lagawan wala kidhaba. Ba sa jin wata magana ta banza a ciki balle magana ƙarya. Jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Wani abin da aka ambato na almuttaqin, na masu tsoron Allah, ya ce sakamako ne na musamman daga wajen Ubangijinka. Wannan labari ne Allah ke baka dan ka ji ka samu kuzari. Sai aka ce annabi bashiran wa nadhira. Annaba Allah haka halin su, a baka albushir, a sa maka wani labari, ka sa ma san abin dan ka yi aikin da zai kai ka wancan ni'ima mai daɗi. A gaya maka abu marar daɗi da za ka yi an kai aikin da mara kyau, amma kashe ga kaza kaza an kaiwa, mun ji labarin wuta ko mun ji labarin azabar jahannama, mun ji bala'inta nan, dan ka guje ma ka faɗa wancan gida. Shi sa na mutarwa nan annabi ke ba labarin sallallahu alaihi wasallam, ya ce lokacin da Allah ya halicci wuta da aljanna, Allah ya ce mun Jibril, ka je ka leƙa gidan aljanna. Ya je zagaya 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 ya dawo. Ya ce ya Ubangiji, ai wannan gida babu wanda zai ji labarin wannan gida bai shiga ba. Dole ka kai dole labarin gidan ya shige shi, babu zai samu labarin gidan ya shige shi. Allah sai lulluɓe aljanna da ababe masu wahala, aka zagaye ta. Sai ya ce wa Jibril, koma ka gani. Ya je ya zagaya ya zagaya, ya ce Allah, an yaka wannan akwai masu cika an dagi. Don menene haka? Ya ce mashi kuma wuta, ka je ka ga wuta. Ya je mata ganin farko, shi ma da wace ya Allah, ai wannan gida babu wanda zai ji labarin shi shige shi, kowa zai guje mishi. Sai aka lulluɓe wuta da sha'awa, kayan marmari, kayan sha'awa, kayan burgewa. Ya ce koma. Ya koma ya ce Allah, an yana akwai mai tsira kuwa? Ɗan wani menene? Tabbas aljanna Allah ya mata karama, iyakar karama, duk bakin hankali ka wuce, duk abu za ka sawara a ƙwalluwarka. Shi zaka yake ce ma fiha ma la ainu ra'at wala udhun sami'at wala khata ala qalbi bashar. To qalu fi qalu in shi'tum jaza'u ma ka ce Allah ce a cikin Allah ke cewa, annabi ke ba labarin cewa a cikin aljanna akwai abin da ido bai gani ba, ido ma'ana ido bai gani ba, kunne bai ji ba. Ka za ka yi ta shaƙa, ka yi ta tunanin abin morewa da kaza da kaza da kaza kaza, baka iya samu abin da ke cikin neman aljanna. Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma khufiya min qurrati a'yun, ala kawan ayi fala ta'lamu nafsun ma khufiya min qurrati a'yun. Allah ya ce rai bata san ba ma khufiya min qurrati a'yun, irin abin da Allah ya koye ma 'yan aljanna na horin cikin jin daɗi. Ke duk bala'in tunaninka kayan more aljanna baka iya samu su na aljanna, ya huce tunaninka. Ka tuna kaza, in ci kaza, in samu kaza, in more. Ɗan mutum tunanin abu da babu shi ma. To dukkan ƙare tunanin ƙwallo ka annabi ce ba wata zuciya Ka taɓa tunanin irin abin da cikin aljanna naka Allah ya mata tattali. Yace kenan irin tattali da Allah ma aljanna wannan karama. To amma aka zagaye ta, ya ce da makare dole ga kana barci ka tashi wahala, ga arziki, ga kayan wahala. Wani abu na wahala su ne kenan za ka yi bur sai ka wahala. Ita kuma wuta an kewata da kayan morewa, daɗi kana so ka je ka yi, kana burka ka wahala. Kenan aljanna ke wata ke da makari abin da rai ya kaƙe zuciyarka, amma wuta kayan morewa ne, ita ma ya kaƙe zuciya, ɗan ka biya zuciya za ka waɗa tabbas. Kenan Allah ya ma aljanna shiri na musamman. Ya ce don haka me yake ce nan ne? Jaza'a min rabbika ata'an saba, wannan sakamako ne na Ubangiji daga Ubangijinka, kuma ata'an saba wata kyauta ce ta sakamakon aikinsu, daidai da sakamakon aikinsu. Allah cika musu ma'ana sakamakon abin da aikata a duniya. Allah ci gaba.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Allah ya ce rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman. Don bayan don aiki na wane ne wani wane ne shine wanda ake kira a kadaita da ibada, shine rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma, shine ubangijin samai da kasai da abin da ke tsakaninsu, shine ar-rahman, shine mahalicci, shine ma'ana halittar shi ne, bayan shi ne, kuma shi ke da su, shi ke da gina mana kanshi sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. La yamlikuna minhu khitaba, ba sa mallaka da yin magana. Wani kiyama Allah ya rihi bakin kowa, yawma ta'ati yawma yati la tukallamu illa bi idni. Ranar da mutane su yi kiyama ba mai uzinin magana he da uzini. Man zai shafa inda illa bi idni, hatta da magana man ceto, man zai shafa inda illa bi idni. Allah ta ba mai damar ya zo ya kuzarin yin Allah ban ceton wani, hatta ma ceton wani Allah zai baka uzini ka je ka ceci wani baka. Kuma cikin Allah da yake karama bayan shi, cikin karama masu imani ne yake yi, ya baka dama ka je ka ceci babanka ko abokin ko nan Allah ka ce baka je ka yi. Amma ba mai kuzarin tsaurin kan wace Allah ka ba da ceton wani. Hausa a nan daga duniya su kama shi mai musu ta gobe kiyama. A Allah shi ke karrama bawa sai ba shi ceton su ma wani bawan, amma duk abin tsakanin masu imani, wani wanda ya wani kai baka kada baka matsala, ya baka dama akwai dan wanka mai imani mai matsala, imma aboki, imma dan uwa, imma waye, ka je ka ceci wani. Amma ba mai ma Allah karambani, Allah ne zama wani kaza, a ba a wa Allah kana man zalla zai shafa inda illa bi idni, yayi da uzunin Allah kan wuce tan kanshi. Mutum yawma yati la tukallamu illa bi idni, ba mai magana da uzunin Allah. Kina la yamliku minhu khitaba, bas mallaki yin magana ba, kamar ka zama kamar robo. A nan duniya aka baka damar ka yi magana, kai ta alheri ko kai ta shari, amma a can magana kala baka cewa ya yanci i Allah ya riƙe komai yanzu. Yace yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa, ranar da mala'ika Jibril da sauran mala'iku an bace shi dan matsayin shi a cikin mala'iku, kiran mala'iku za su yi sahu sahu, an ce ga mutane ga aljanu ga mala'iku, an yi tsaf gaba ɗaya hilin an zagaye shi da mutum da aljani da mala'iku. Ya ce a wannan rana la ya takallamuna illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. A wannan rana ba mai magana sai wanda Allah mai rahama ya ba uzinin magana, kuma wa qala sawaba, ya magana ta daidai. Na an ce mai magana, mai magana ma'ana masu tauhidi. Da annabi ya ce a wannan rana ba mai magana garmin farko sai annabawa. Su kuma suke ci su ce me a ce da manzanni, rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, annabi ce shine magana annabawa. A ce na wani wuri ne a lokacin kitar saradi kowa tsorace ki, saradi kowa tsorace ki, hatta da manzan Allah ya sun wuce. Duk da Allah ba labarin, annabi ba labarin saradi mutane kategori kategori, shi ma hawa hawa ne. Wasu annabi ta wani za su wuce kamar walƙiya, amma ya mutu saradin, ya mutu saradi, kowa ya mutu saradi, dole a mutu saradi. Amma ta wani zai huce Kamar walƙiya ne mace. Wani zai huce kamar gudun iska, wani kamar gudun doki maguji, wani kamar gudun ƙato maguji, wani ta zai zo da rarraye. Ya ce wani zai zo iya jan, iya jan kalalibu na wuta suna faɗo shi, iya karta iya hucewa, ana ja iya hucewa, iya ja. Haka ne da ya huce ne. A je dai tun da ya huce ne. Haka ne mace ya ce akwai muka dace ce akwai wanda za a karta a yi ƙasa da shi. Da da mace akwai ƙugiyoyi a cikin wuta a ƙasan sayadin. Wasu na karto, akwai za a mace za a karto su a sama ja iya ja sun mai bar shi amma tsira. Wani kuma za su faɗo shi gidan wuta sai ƙasa. Kasa ne wanda tsira ya tsira ya je ne ma ya ci ciwon da ya tsira. Ma an sa mu wuce ta tashin farko. Annabi ce tajribi amalu. Yace a wannan halin kowa gwalgwadon aikin gwalgwadon wuciyarka. Kowa gwalgwadon aikin shi ne. Haka za wuce sadaki. To annabi ce ba mai magana sai manzon Allah. So me suke cewa? Rabbi sallim, rabbi sallim. Manzon Allah. Allah amincinka Allah, amincinka Allah, mu wuce lahiya. Allah sa mu wuce lahiya. Yace zalika al-yawmul haqq.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Allah ya ce zalika al-yawmul haqq. Wannan wuni da wannan abin zai wakana wunin kiyama, Allah ce shine wuni na gaskiya tabbas. Duk wani abin aka duk aka tun Adam da Iblis da aka yi wannan kissa, ai manuwarta dai ƙarshe ce. An ƙare, za ku je ku rayu ku ƙare, za ku komo wancan gida. Wanda ya ɗaya ga Allah ya bi dokoki na Allah ya koma gidan farko, gidan aljanna. Wanda bai bi gidan wuta. Duk wanda kai da kawa za ka yi tun Adam har ƙarshe dai wunin kiyama shine matattara shi ranar ƙarshe kenan. Shi ta wuni na gaskiya, zalika al-yawmul haqq. Dan haka faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba, wanda yaso dan kanshi, dan kanka ka kama hanya makoma zuwa ga Allah, mana ka kama hanyar Allah, kuma magana ke kai abin zai mana gobe kiyama. Inna anzarnakum azaban qariba.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah ya ce inna anzarnakum azaban qariba. Lalle muna muku galgadi, kuma muku galgadin azaba wadda kusa take da kiyama, kaman gobe ce, kaman yanzu ne, azaba ce tabbas. Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yada, ran da mutum zai diba abin da hannun shi ya aikata, sakamakon takardun shi. Allah ce wajadu ma amilu hadira wala tazlimu rabbuka ahada. Za a kama takardun gaba dosan ga gaban kashi, kun ba damar gardama. Shine Allah zai nace mutum zai dibi abin da hannun shi ne, mana da kanshi ya aikata. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kahuri a ranar rana zai ce dama na zama ƙasa. An ce me ya kawo zai nemi zama ƙasa? Cikin adalci, tabbatar adalcin Allah subhanahu wataala, a wurin kiyama zai fara da dabbobi marasa takalif, bas masa takalif. Zai fara da dabbobi a gaban mutane. Kaga an ɗauko, domin a duniya akwai dabba kundime da mara ƙaho da mai ƙaho. A duniya an samu wata dabba mai ƙaho ta tunkuji uwarta mara ƙaho, bata abaramawa, bata abaramawa. To nan sai Allah dan adalcin Allah ka san yi za a yi kai wani masu doka fa. Allah sai a wa mara ƙaho ƙaho don su masu wutar aljanna. Sai a mata ƙaho, ita mara ƙahon kundumin ta rama tunguzo da uwarta ta mata a duniya. Ɗan wannan wa'ala gwada ma mutane yadda zai adalci tsakanin bayan shi. Ɗan wannan muna maganar dabbobi, ina a nan duniya wani da ƙarfi suka ce ƙato sai Allah ya sako, ƙato sai Allah ya sa, idan bayan da ka iya sai Allah ya sa kurin, to Allah ya isa. Wani da ƙarfin mulki ne kurin ya isa ya sa a maka azaba ko ya rihi ka a gidan kasu. Wannan wa masu shari'a kurin na kabata masa ne kurin ita ko a kai mishi a rihi mishi kurin. Nawa suna nan akwai Ba laifin komai, kun ka bata mai rai ne kurin. Shi ba ga mishi, ba ga mishi ba magana. Shi wannan ne kaza ne, wallahi ka gare ka kuma abin zai iya ga an kare shi ke gidan kasu. Wani iya ga wallahi da mutumin wai abu ne ya waƙar hakika. Dan iya tambaya abu ne ta muke tambaya ta waya zai. Yace malam wani nasa aka kama aka je aka ri. Mun samu dan matsala shi ta abin kuɗi ne. Ta yanzu shekara 2 da shekara 2. Kai ce ka akon ka awaye shi kurin. Dai zan shekara 2 kurin a care mishi. Babu shari'a. Wallahi a Niger. Shekara 2 aka yi shi kurin. Kuma hali ne mai ƙarfi ce ko are mishi kurin. Are mishi kurin. Babu ba shari'a, babu cikin komai kurin are mishi kurin ya kare shi. Hero sun daga ramata huɗu shi. To yanzu abin ne wai yanzu ya ishe shi. Ya ta mana ya za a yi? Ya ce ba man za a yi ko ka hudo shi sai ka je kai da shi kun kare. A gobe kiyama ma ka ba Allah saka mishi wannan ko da abin da ka ce kana mishi bai ta kuɗin suka taka su karya ba. Bai yi wannan kasan da kuɗin ne. Amma kuɗin ya gwada mai isa ce. Ya ce wallahi wannan kana da matsala, duk abin da za a yi ka neme shi ya hana kurin. Ko me za ka bashi? Ko me ka bashi ka lallabe shi? Mashi akwai matsala. Wani misali wani ne shi ya ce a riye mishi ba mai ba ne ba shi ce akwai yana mukami ne a riye mi wani. To wani zai zo ka tara ka sha wahala ka bi dare ka bi rana ka tara dukiyarka ka sayi ɗan injin ka misali ka sayi ɗan wundin ka kwanan ka kawo ko ɗan firajakin ka za shi lallabe kana kwance zai ɗauki injin kuma kana wa ɗakin bautar Allah kana sallah zai zo ɗauki sace injin naka iya duniya baka komai shi. Wani ka tara duke zai zo ya kashe ka ya ɗauke duke mu dole wani da ba kiyama shi kenan an ci banza. Kuma shi ake cewa tashin kiyama tare kiyama ya sabi wallahi iya daga cikin hikima da adalcin Allah. Da muka mai nema a kiyama kun haka shi kenan ci banza kurin ba da iya kurin da kuma ƙarfin mulki da ƙarfin jiki da muna huci a ɓoye ya ci duke kai ya maka shaka shi kenan duke da ka tara ya kwashi ya ji ya ci daɗi ya more shi kenan ya ci a banza. Ba kai maka sababu hikima da aka bar haka nan. To shi da Allah iya ganin komi ba abin da yake ɓoye ma Allah. Duk wanda ka zalunta Allah ya saka. Kuma adalcin Allah ko mun wanda takakka ko mun wanda takakka idan ka zalunta ka cuci wani gobe ba wata alaka astaghfar Allah ya maka. Astaghfar ba ta yahe maka haƙƙin wani. Dole sai ka biye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tambaya kan shahidi. Annabi ce shahidi tun farkon mutuwa an yi mai komi da yawa wajen Allah. An jima annabi sai kira wannan ne ba labarin ya ce dawo dawo dawo. Ya ce ban da bashi. Ya ce yanzu bayan na baka labarin malaka Jibril ya zo ban labarin ban da bashi. Dan haƙƙin wani ne. To dan wa idan bashi ma ina ga magana sace mun kai ko ƙwace mun kai ko kashe ni kai ka ɗauki wannan dukiya. Shikenan ke yanzu da ba kiyama kun an ci banza shikenan. Haka in wa tashin kiyama yi hisabi hikimar Allah ce kuma adalcin Allah ne. Da zai tattara kowa sakamakon abin da kai tun da shi annabi ke cewa kusan waye muflisi wanda matsiyaci da ta rasul al-mursi min manadham lawla dinar. Annabi tambaye sahabbai kusan waye matsiyaci, suka ce matsiyaci wanda bai da ko biye ba kuɗi ba kadara ba abin sai da ba kuɗin. Yace muflisi na hakika matsiyaci na hakika. Annabi ce wanda gobe kiyama zai zo hilin kiyama da sallah da azumi da zakka. An wasan sallah bayan wanta ta sallah banza ba, sallah wanda an yi da mata je tankin ba man mara ta ba ba sallah ta yau ta je ta ma har tana cikin da sai ya je da sallah da azumi zakka ya je da su. Amma je hilin kiyama annabi ya ce ya zagi wannan kaka ta zagi da ka zagi wani haƙin shi ne tana ta ƙarshe ta mahaza wadda raba haza wasu maka da mahaza ya zagi da ka zagi wani ka zagi shi kana kai ka isa bai sabai ramawa to zagi da kai mishi haƙin shi gobe kiyama Allah ya saka mishi zagi da kawai wani. Annabi ya ce ya zagi wannan ya ci mutuncin wani ya ma wannan kasafi ya zuru jinin wani. Taron ba ko biye aiki ne ko da aiki ne ko za ku saka muku sai mutane ta za a ɗauko la sallar da kai ladan nata a biya wannan a biya wannan aiki ana biya ana biya. Annabi ce in ya saura ka tare saura, in kuma ana biya baka iya biyan bayan Allah ba su kuma suna banka a can kuma babu yahiya babu yahiya tsakanin a can ko tsakanin ɗa da uba ne. An gana magana neman uba da yahiya kowa san matsayin shi ne, kowa ya ga inda ke zace magana ɗana ko ubana, amma ana wani hisabin kowa ne ma yake kowa ne matsira yake da ɗa da uba kowa ya saka. Ya ce za a ɗauko zinihin wanda ka cuta ya ƙara maka yauni.
Wannan shine wunin kiyama, wuni ne na adalci. Naga da mutum babu matsiyaci in za shi kiyama da lada, kuma a biyan mutane ya biya mutane ya je ba komai. Allah kiyaye. Dan haka Allah ya ce kenan wannan rana kawuri, to an ce nan kawuri wa yaqulu kafir ya laitani kuntu turaba. Ganin lokacin da Allah ya wa dabbobi hisabi tsakaninsu, aka rama zalunci da aka ma juna, Allah zai ce kuni ta zama ƙasa gaba ɗaya, duka zama ƙasa gaba ɗaya. To shine shi ma kawuri zai tsammani shi ma ka za ta wakana, ya ce Allah ne ma zama ƙasai. A bai ba kai ba kai mukallafi ne. Eh, kai mukallafi ba, su kuma su ɗauka ne, ba su ɗauka aljanna, amma kai eh an saka. Shi ne kenan nan kawuri ne zai ga irin sakamakon abin da ya yi, kuma ga wasu sun zama ƙasa, zai ce ya laitani kuntu turaba, ni ma da ma na zama ƙasa, abin da bai yi wa ya je gidan wuta kurum. Allah kiyaye. Allah ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا.
Bismillahir rahmanir rahim. Wan nazi'ati gharqa wan nashitati nashta. Nan malamin ta usulubin Qur'ani da kaji lafazin kana jin gharqa, eh gharqa, wan nazi'ati gharqa, wan nashitati nashta, kana jin kalmar ma kudan dama dama. Allah ya rantsuwa da mala'iku shi annazi'at masu huddare ya gharqan cikin tashin hankali. Da mutanen banza kenan, gharqan alama tashin hankali, wan nashitati nashta da mala'iku masu huddare masu zagere cikin sauƙi na masu imani. Allah samu a cikin layinsu. Wasabihati sabaha, Allah na rantsuwa da mala'iku. Nan ana kawo magana ba tasbih, ana magana masu tahiya cikin sama. Da yanwa tahiya cikin sama da tahiya cikin ruwa kusan tahiya kamar zaman hutu ne, tahiya cikin guda, system guda ne. Shu haka ake tahiya. Yanwa baka diba dan adam, diba duk wani jirgi, diba duk wani jirgi mai tahiya cikin sararin subhana, kaga diba siffa wani kihi ne. Ba duk ake ɗakin jirage ba siffa ki ake musu. System kin ɗaya ne da cikin ruwa da sama, sararin subhana system kin ɗaya ne, kamar zaman hutu ne. Da ka san mutum ya an saka shi haka ke haka ba a sama da kai a saki ka sama baka wadawa haka kana shu haka kana haka haka zaka da a san can ba ya ko zaka sama sama ta yawa. System kin ɗaya ne a taƙaice, tahiyya ce iri ɗaya. Tahiyya nan mala'iku masu kai da kawo cikin sararin subhana. Yace fasabiqati sabaqa, da mala'iku na an ce ma'ana ne masu ma'ana masu kai gaugawa cikin imani ko masu gaugawa wajen bin umarnin Allah. Ala kulli halin dai nan rantsuwa ta daga da wasu nau'in mala'iku na shi. Fa mudabbirati amara, da mala'iku masu kula da al'amuran. Domin Allah ya misali yanzu an ce an ba mala'ika Mika'il kulawa da ruwa, Israfil an ba shi kulawa da busa ƙaho, malakul maut an ba shi kulawa da ɗaukar rai, Jibril da saƙo. Kai mala'iku, akwai mala'iku masu kula da komai Allah ya raba, kai mala'iku masu kula da al'amura da Allah ya ba su, kowa da irin aiki shi. Kai da mala'iku masu kulawa da al'amura. Yace yawma tarjufu
يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة.
A nan yan bayan wannan rantsuwa da Allah ya yi da mala'ikun masu hudare cikin tsanani, da mala'ikun masu hudare cikin sauƙi, da mala'ikun masu kai da ka cikin sauran subhana, da masu gaugawa na imma na tserere, imma na dawakan ne tsere matsaye cikin aikin alkhairi, da mala'iku masu kula da al'amura kowa da irin nashi.
Allah ya labarin yawma tarjufur rajifa, ranar da tsawa mai girgiza za ta girgiza, tattaba'uha radifa, kuma tsawa ta biyu ta biyo baya. To shi da suka ta akwai nafakatul faza'i, wanda za a yi komi ma'ana ya tsorata, kuma komi a yi komi ya mutu. Aka ɗauka uku ce, duk da an ce zahirin ruwa ya ƙarar ingantatta, busa ta farkon ce za kowa zai mutu, ta biyu kowa ya tashi. Wannan dai busa da Allah ke ba labarin tashin kiyama, ya ce ƙulubin yau mai zan wajifa. Bayan busa ta tashi, ya ce zukata a wannan rana wajifa, suna cikin halin tsoro. Abu saruwa khashi'a, ido ya ɗage, mana ya kasa idan mutum tsoro ta bai iri ido ya ga layi ya tsinka abin tsoro, za ka ya zuru zuru da ido, ya zuru zuru, bai so rihe idan tsoro ta kayan yari abin ya zo. Nan halin matsoraci ne kenan, wasu idanu sun yi zuru zuru, shi na khashi'a. Yaqulun a inna lamarduduna fil hafira. Mutane marasa iman suna cewa shin yanzu ne suna cewa a idza kunna izaman nakhira, shin yanzu idan muka zama kasusuwa muka rididdige, ma'ana za a tado mu? Nan me ake cewa? Kawure suna mamaki, ya za a yi bayan mun mutu? A idza man a inna lamardun fil hafira, za a maido mu bayan mun zama ƙasa, ma'ana ba a koma mu rayuwa sabuwa bayan mutuwa. A idza kunna izaman nakira, mun zama ƙashin kuma ƙashin ma ya riddige, a sake maido mu duniya. Suna ga dole abun qalu tilka idan karatun khasira, suna ga wannan amma akwai ta, mun san dai wurin, amma mun san dai mun an ha akwai ta, mun san mun tabe, mana kama abin kenan babu shi, babu shi. Inda akwai shi mun yi da mun tabe, inda amma akwai shi kenan sun san dan ba su da shiri komai na bayan tashi. Allah ya ce fa inna ma hiya
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Suna cewa bayan inkari suna ga ya za a yi a maido su bayan an binne, an ƙare, an zama ƙashi, an rididdige. To in ma akwai wani rayuwa mun san mun asara kanta, in akwai ta. A ce to babu wani wahala. Allah ce fa inna ma hiya zajratun wahida, kurin tsawa ɗaya ce ta ba na ba ta wuce ba, tsawa ɗaya ce za a yi. Fa idza hum bisahira, sai ga sanan gaba ɗaya kenan, tsawa guda nan tsawa tashi ba mutuwa, tsawa guda ko busa guda za a yi, sai ga sanan gaba ɗaya a saman ƙasa kowa ya tashi. Kenan ba kayan ɓata lokaci ba ne ba, abu ne nan muna ka kun saka kuma tsammanin kiyama za a yi yaƙe-yaƙe ne, za a yi mace-mace ne ko ta alloba. A'a, ba ɗaya bayan ɗaya wani da alloba za a mutu, a'a, lokaci ne kuri in yayi busa guda za a yi gaba ɗaya, ko kuno ne a mutu, kuma ko kuno ne a tashi. Na alaiwa labarin tashin ne bayan mutuwa. Fa innama zajratun wahida, tsawa guda za a yi, fa idahum hega bayi gaba ɗaya bisahira a saman ƙasa, mana sun tashi bayan mutuwa. Allah ci gaba.
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى.
Hal ataka hadithu Musa? Wato ana cikin wata magana da yanzu ta magana yan wuta da masu iman da marasa iman da yanda Allah zai da su. Yanzu wala ita magana sabuwar kissa kuma, wadda wacce magana suka ma an tsaida ta, kuma an dasa maka wata magana sabuwa ta annabin Allah Musa alaihi salam. Nan cewa hal ataka hadithu Musa, nan usulubin Qur'ani haka na magana, an so maka wani labarin don sa maka shauƙin labarin. Wannan san maka wannan kaga abin da aka yi wa wuri kaza, ana san magani ba. Wannan ka san abin da aka yi, na san baka sani ba, amma dan in ja hankalinka ne in baka wani labarin. Wani labarin so ka shurara ka ji. Shin hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa ya zo maka? Gashi za a gaya mishi me yau kana. Idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa.
Lokacin da Allah Ubangijin Musa ya kiraye shi a wani kwari mai tsarki mai suna Tuwa, sunan wurin Tuwa. Allah ya kira Musa a wannan wurin ya mai magana, idhab ila fir'aun innahu tagha. Da Musa kun yayi an ce ko inna ma ana rabbuk fa khala'na alayk. Musa ya ji sauti, a ce ni ne Ubangijinka kurin, ni ne Ubangijinka kurin. Musa ya sauti, kuma ka hudda takalmanka, kana wani wuri mai tsarki mai suna Tuwa. Shi wannan wurin da aka kira Musa alaihi salam aka ce idhab ila fir'aun innahu tagha, ka tahi zuwa ga fir'aun. Nan an ba Musa umarnin farko na zuwa da'awa inda ya tsere. Dan ku diba Allah ne Allah dan Allah ya bani wannan labarin, kai ga labarin inda Allah ke jarraba annabawan Allah. Da annabawan Allah suka sha wahala, suka sha gwagwarmaya. Dan manzo Allah ya gamu da mushrikan Makka, wani wahala da ka sha yake tuna mishi ga dan uwanka annabin Allah Musa alaihi salam, ga hali da ya shiga. Kowa san kisa Musa Qur'ani, Musa daga Masar, daga hannun Fir'auna gudu yayi a matsayin kisa da ana neman shi a kashe dai, tserewa ce yayi wurin gudu da ran shi ne ya tsere, ya shiga yankin Palestine inda ya je wajen wancan dattijo inda ya samu mata ko shekaru wajen shekara 10. Ai ya magana zai hijima, zai kwadago na shekara 8, suka ajiye magana ko in ka cika 10 wanda kai na gani dai, to annabi ya ce ya cika 10. Kira akalla Musa ya shekara 10 gudun hijira. Yanzu ya ga wuta ta kwanta, kura ta kwanta, amma ce magana zai dawo gida. A hanyar zuwa gida ne ya sa magana Allah. Kuma yanzu menene sai aka mai aike zuwa jibi tsaurin kan Fir'auna a wancan zamanin. Yanzu inda ya gudun ba ban da gudun ba, Fir'auna tsakiyar Fir'auna aka ce wurin Fir'auna za a aike ka. Ka san ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne ba. Kai da wani ƙaramin mushrikai ga a Fir'auna aka aike Musa a matsayin shi, sarautar shi da komi. Kuma kisa ba can ba can ba magana kisa da ba magana mushrikan Makka, ana magana Fir'auna, ba magana sa Abu Jahl. A bashi labari da ya ɗan rage tashin hankali. An yi kayan ga ƴan uwanka annabawa, ga Musa alaihi salam. Aka ce idhhab ila fir'aun innahu ka taga fir'aun, kun fir'aun yayi tsaurin kai, innahu taga, yayi tsaurin kai. Yanzu ka je ka ji hankalin shi, faqul hallaka ila an tazakka. Fir'aun zaka tsarkake, mana zaka yi imani ka gyara halinka. Nan ka ji hankalin fir'auna yayi imani, fir'auna haka jakali yayi imani. Kuma ka ce mishi wahidi ka da ta sha fir'auna, ka zo in shirye da kai zuwa ga rabbika Ubangijinka. Ji wa fir'auna mai ce shine annabi kuma ala hal malam lakum min ilahin gairi, babu shi ya ce ma amma akwai wani Allah, to shi akwai wani Allah banda ni, to amma akwai ana rabbukum ala kalma yayi, in ma akwai wani to shi ne gaba da kowa. To me wannan iko ne aka ce Musa ya je kiraye shi zuwa ga Allah, ko ka ce zuwa ga Ubangijinka, fatakasha, kuma ka ji tsoron wannan ubangijin. A wa fir'aun irin wannan wa'azin ka san ba ƙaramin aiki ba ne ba. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakasha, kaso in shiryar da kai zuwa ga Ubangijinka ka ji tsoron shi. Fa arahu al-ayata al-kubra.
فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Tabbas. Hasabuka Allah kai gobe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.